أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Annabi Isa kenan. To mun bashi wannan mu'jizoji. Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum. Yanzu ku banu Isra'ila sai ku girman kai kowane lokaci manzo ya zo muku da abin da bai daidai da san ranku ba. Wato abin da ya daidai da san ranku shine daidai. Kamar ku ne ma za a karɓi ma hukuncin a wajen ku. Annabawan su ma su bi kenan. Domin in ya zama cewa san ranku shine daidai sai ku kera san ranku kuma ku ce shi za a bi kenan. Allah ya ce ba haka ya kamata ku yi ba. Fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce waɗansu daga cikin ma annabawan kun ƙareta su, sai ya ce ka Isa, kamar annabi Isa, wa fariqan taqtuluna, wasu daga cikin annabawan kuma kuka kashe su, kamar annabi Zakariya da annabi Yahaya. Wato mu duba masu tafsiri da muke gani, musamman waɗanda suka ainihin jagorori na baya irin su Imamu Suyuti da sauransu. Lallai a ringa ƙaddara abin da suke yi na ilimi. Akwai abubuwa da suke cikin wannan abu da yawa, wato cikin tsara, wato fitar da tafsiri na magabata, sai dai idan ba a izina ko an duba da kyau ba. Yanzu mu duba mu ga da Allah ya ce fa fariqan kazzabtum, wasu daga jama'a kun ƙareta su, sai ce kawa, shi mai tafsiri sai cewa ka Isa, sai ya ce Isa shi, annabi Isa shi kadai. To annabi Isa shi kadai Yahuda suka ƙareta? Ai ba shi kadai ba ne. Su annabi Hudu, duk su waɗannan annaba duk sun zo bayan annabi Isa, bayan annabi Musa. Amma me yasa shi mai tafsiri Imam Suyuti bai zaro wani annabi ya kawo a matsayin misali wurin cewa shi aka ƙaryata ba kawai? Sai ya ɗauko annabi Isa. Ah, ba sun ƙaryata annabi Muhammadu ba, ba su yarda da shi ba. To me yasa bai ce ka Isa wa Muhammadin ba? Sai ce kamar annabi Isa kawai. Kusan dalili? Ai Allah ya ce ku Yahudawa kun kashe wasu annabawa, wasu kuma kun ƙaryata. To sai shi Suyuti sai ya ɗauko a sample a cikin waɗanda aka ƙaryata sai ya ce kamar annabi Isa. Me yasa yayi haka? Saboda ai su Yahudawa a itikadin su sun kashe annabi Isa. A irin ƙudurinsu su sun kashe annabi Isa. To shi sa shi mai tafsiri sai ya kawo annabi Isa a ɓangaren waɗanda aka ƙaryata ba aka kashe ba. Fa fariqan kazzabtum kam Isa kawai ƙaryata shi suka yi, amma ba su kashe shi ba. Dan haka duk inda zaka ji suna faɗa cewa an kashe shi ko an gicciye shi, babu ɗaya. Dukka kenan da shi su yi yayi. Sai ɗauko shi kaɗai ya sample, yake haɗa su da wasu ma dan ka gane abin da yake so ya yi ɗin. Haka annabi Isa lalle shi ƙaryata shi kawai aka yi. Ya mutu bai mutu ba har yanzu. Suke cewa sun kashe shi, Allah ya ce a'a, ma qataluhu. Allah ne ya gaya mana ma qataluhu, ba su kashe shi ba. To gicciye shi suka yi, Allah ce wa ma salabuhu. To ya aka yana ina rafa'ahu Allahu ilai. Na ɗauke shi zuwa wurina, na aje shi inda na aje. Har yanzu yana nan a sama annabi Isa.
Kuma wannan ba wani abin mamaki ba ne ba. Me abin mamaki? Ba ce aka yi ba zai mutu ba. Annabi Isa sai ya rasu. Zai rasu, shi ma ya faɗa da kansa. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Zai rasu, sai dai lokacin bai yi ba. Domin Annabi Isa zai dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Yana daga cikin ma manya-manyan ayoyin Allah da za su bayyana lokacin da za a tashi wannan ita fitinannar duniya. Yana daga cikin alamar lokaci yayi shine zuwa Annabi Isa. Abubuwa guda bakwai ne manyan alamomi. Na farko, Mahadi zai zo, shine kamar ɗan gaban goshin abubuwa. Daga shi sai Dujal ya zo. Ba wani sharri a duniya da ya wuce shi da bayyana sa Dujal, Allah ya kiyashe mu. Daga shi sai Annabi Isa ya zo. To mun shi Dujal ya zo, Mahadin yana na, amma sai ya buwayi duniya. Annabi Isa kaɗai shi zai kashe shi. Shi sa manzon Allah ya ce ya kusata Isa ɗan Maryam ya sauka a cikinku ko al'ummata, yana mai hukunci mai adalci. In ya zo kuma shari'a Muhammadiyya zai yi, shi ne zance mafi inganci, ba da wata shari'a zai zo ba. Saboda haka yana hukunci mai adalci, zai zo ya kashe Alhazir, ya kashe Dujal. Haka manzo Allah ya gaya mana. To kaji wannan, idan Annabi Isa ya zo ya gama ya tafi, shikenan sai naqata Salihu. A sai Yajuju Majuju. Su ne na huɗu. Mahadi, Dujal, Annabi Isa, Yajuju Majuju. Su kuma ga sun wata irin abin da ne Annabi ya wasafa su. ‘Yan gajeru ne dugul-dugul. Amma in suka kama ƙaurinka, ba su fi tsawon ƙaurinka ba, amma ya su ɓaɓɓalla shi. Kuma duk abincin da suka tare sai sun cinye, ko ba su kai ka girma ba. Ko ruwa suka tare sai su ta shiga ruwan, su ta shiga ruwan, sai saboda yawansu da Allah ya yi, sai sun cike ruwan, saboda na bayan su zo su tsallaka su a je dai a yi ɓarna kawai. Su sai su zama gada. Ka fitina ce, Allah kiyashe mu daga nan. To wannan haka haka. To daga Yajuju Majuju sai naqata Salih. Taguwar Annabi Salihu za ta dawo ta bayyana ita ba. To daga ita sai fitowar rana daga gabas take yi yanzu, amma za ta dawo ta fito daga yamma ta faɗi gabas. To daga wannan kuma sai fari. To fari fa sai in ya fara kora mutane sai an tashi alkiyama kuma sai an mutu duka. Shine tashin alkiyama na ƙarshe. Shikenan. Fari ba? Haka Annabi ya faɗa. Za a yi fari, rashin abinci da rashin ruwa da bushewar komai. Jama'a su ta jiga ta ana ta tafiya cikin dajika ana neman ruwa ana abu. Shikenan daga nan kuma har a busa ƙaho sai kowa ya mutu a inda yake. To wannan shi ne. Da haka Annabi Isa zai dawo kenan. Shi yasa ishara ce Imam Suyuti yayi cewa shi ƙaryata shi aka yi kawai, amma ba a kashe shi ba, yana nan a inda Allah ya aje shi. Ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. To fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Wasu kuma jama'a daga cikin annabawa kuka kashe su, sai kuka kashe su. To
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah ya ce wa qalu qulubuna ghulfun. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana wa Yahudawa wa'azi, ku bi Allah, ku watsar da abin da kuke kai na san rai. Ga Alqur'ani ya zo, Allah yana magana da shari'a a ciki, ku karɓi wannan shari'a daidai take da taku tauhidi, a kaɗaita Allah yanda yake a cikin Attaura haka yake cikin Alqur'ani. Manzo Allah yana yi musu wa'azi sai ya Rasulullahi qulubuna gulf. Ai mu zukatan namu a kulle suke, an muga shatu, aban lullubewa ne zukatan mu, ba abin da suke ji, wanda duk abin da kake faɗa ba ma ganewa. Kawai kaga kenan suna so su iƙinadi, su yanke tsamma, annabi ya yanke tsammani da su kawai ya haƙura. Zuciyarmu ta cika, amma wai suna nufin zuciyarsu ta cika da abin da aka saukan musu a baya. Wata fahimta ba za ta shige su ba, ba su da buƙatar jin komai, Attaura ta wadace su, kamar haka suke faɗa. Zuciyarmu ta kulle kaf, da abin da kake jin nan ba ma jin ka. Allah ya ba su amsa ya ce bal, wannan magana da suke ƙarya suke yi, ba wai zuciya ce a rufe ba. La'anahumullahu bi kufrihim, Allah ne ya nisa ta su da rahamarsa.
Saboda kafirci da suka yi kuma. Shikenan. Wato abin da ya ja rashin fahimtar da rashin sallama maka ya Rasulullahi ba maganar nan tasu bace ba. A'a, sun kafirta, mu ko muka nesa da su, shi yasa ba za su iya gane komai abin da kake faɗa din ba. To dama shi nisa ta abu daga abu, yanzu in za a ce a gusar da wannan abun, in yaro ɗan shekara 2 zai matsar da shi, ai hankali zai matsar, kuma matsawa ba za ta yi nisa ba. Amma garjejen mutum fa, in ya bal da shi sai ai ba za ka gan shi ba, in ya wurgi da shi, saboda me? Gwargwadon ƙarfin mai nisantawar, gwargwadon yadda abin zai nisa. To wannan la'anahum, la'alla ne ya nisanta su, yaya za su nisata da yawa, an gane? To kuma Allah bai nisata su daga barin shirya ba sai bayan dama can sun ce Allah ba ma so. To Ubangiji ba mawadaci ba ne daga barin bayinsa, shi sai ce dole yana son su? A'a, duk wanda yake son Allah, Allah yana son sa, wanda baya son Allah kuma ya gaba. To fa qalilan ma yu'minun, Allah ya ce kaɗan ƙwarai ake samun Yahudawa su imani, ko kuma imanin Yahudawa kaɗan ne ƙwarai.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce yayin da abin da walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi ya zo musu daga Allah, wanne ne littafi ake nufi ana? Eh? A eh to Qur'ani ne, musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su na nasu littafin. Shi kuma wanne ne kenan? At-Taura. Ga Qur'ani ya sauka, gashi suna da At-Taura. To kamar an ce to su da suke da At-Taura kuma ya Qur'ani ya zo, sai a ce ai iri ɗaya ne. Musaddiqun, shi Alqur'ani yayi muwafaqa da littafin su a wurin kadaita Allah, yayi muwafaqa da littafin su a cikin an sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin littafin su, kuma gashi Alqur'ani ma haka annabi yake. An yi daidai ko ba a daidai ba? Haka ran ba'adu shara'i ma duk iri ɗaya ne. To da abin da Allah yake nuna mana a nan yanzu a cikin littafinsa an ce abauta wa Allah shi kaɗai. To da Qur'ani ya zo an ce abauta wa wani abu ba Allah ba, sai ce to ya za a yi imani bayan an yi samu saɓani? Allah ya ce a'a, musaddiqul lima ma'ahum, tare suke. Duk abin da yake usuli ne na shari'a, to da Qur'ani da Attaura da Linjila duk iri ɗaya ne. To ashe wannan za su gane cewa da kuma irin sample na irin maganar da Allah yake yi da saukar da hukunci irin na Attaura da na Qur'ani duk iri ɗaya ne, saboda ai duk dai saukar da su aka yi, ko mai magana guda ɗaya ne, Allah ne. Shi ko tsarin zuwan magana daga wurin wani, ko kai yanzu ka saba da wani ubangidanka yadda kuke magana, yana aiko maka ko takarda ce yake rubutu yau shekara 10, 20, to nan idan wani ya zo ya yi sai ka ce wannan ba irin tsarin da mai gida yake magana ba ne, ko ba ce ba shi ba, saboda ka gane irin wannan. An fahimta? To su ba su gane irin tsarin saukar hukunci na Allah a cikin littafinsu ba, a Alƙur'ani ba su irin salon ɗaya ba ne. Ai shi ne ai shi sabo da abu yana sa mutum ya zama wannan abun yana da khibra a kansa. Yanzu kamar tace hadisai ne, wani lokaci akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗanda Allah ya ba wa iko na su tace abin da yake na annabi ne da wanda aka kara wa annabi ba na annabin ba ne. Wasu suna iya ganewa saboda cinikinsu ne karanta hadisan manzon Allah da aiki da kanikanci a ciki. Don haka da jin maganar da daga annabi take, ko ba a ce an ga wani masu riwaya ba, kawai suna gane wannan daga annabi take. Wata rana wani daga cikin ɗaliban hadisi yake tambayar wani daga cikin gwarazan malaman hadisi, ya karanta wani hadisi sai ce wannan hadisin ba maganar annabi ba ce. Sai ce yaya, saboda me? Sai ce eh, ba zan gaya maka ce, ba zan iya ce maka wai saboda wane ne aka samu a cikin riwayar ko mai rauni, duk ba wannan ba ne, amma kawai jin maganar da na ji wannan ba irin ta annabi bace, ba salo ne na annabi ba. To shine sai mutum ɗalibin ya matsa masa ya ce kai, ilalul hadisi inda na kahana, Mu ce hadisi wannan yana da illa a wurinmu kawai kamar bokanci ne kawai. Wato kawai muna sani ne ta hanyar ƙirar hadisin yadda yake. Sai ya ce masa a ƙarshe, ya ce to yanzu maƙeri da yake ƙera zinare, idan da jabu ya gane, yau da gobe, yau da gobe, da ya riƙe shi haka nauyinsa ba sai ya ce wannan da jabu ba? To ya sa a wutan ne? Yau da gobe kenan. To haka abin yake. Saboda haka Allah ya ce shi Alƙur'ani tsarinsa irin tsarin littafin ku ne. To wannan bai isa ku gane wanda ya aiko wancan shi ya aiko wannan ba? Musaddiqul lima ma'ahum. Wannan abin da yake hannunsu, hannun manzon Allah yana gaskata abin da yake hannunsu. Allah ya ce wa kanu min qablu yastaftuna ala alladhina kafaru. Ga hujja nan ta biyu wadda za ta sa lalle su gazgata abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya musu. Kafin manzon Allah ya zo, an saukar da Attaura. A cikin Attaura suna da cikakken ilimi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ina a ina annabi zai sauka, yaya sifar jikin manzon Allah take, yaya menene menene zai fara yi ma har zuwa lokacin da ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. Akwai wannan sura a cikin Attaura. To da suka ga haka, idan suka haɗu da mushrikai, tunda su ya sunansu ma'abota littafi, Ahlul kitabi, to su irin su Gadafana, irin su sauran ƙabilu dai na mushrikai, sai su ringa ce musu muna da labarin wani annabi da zai zo. Idan wannan annabin ya zo, za ku sha kashi, dan zai zo mu haɗu da shi, Allah ya taimake mu, mu ci ku da nasara ku mushrikai. Har ma suke cewa Allah muna roƙonka dan annabin nan da zai zo ka ba mu nasara akan mushrikan nan. Wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Sun kasance kafin manzon Allah ya zo suna neman fatahi, suna neman buɗi wurin Allah da wannan annabin akan waɗanda suke kafirai. To kaga wannan kamar yadda ne bayani kwana 4 kenan ko 5 cewa akwai ra'ayi na mutane da wasu suke ganin ba za a iya yin tawassuli da wanda ya rasu ba, har ma annabi. Na yi wannan maganar, na ce mu ba a nan muke ba. To wannan aya tana nuna gaskiyar magana. To yanzu waɗannan mutanen Allah yana cewa kafin min qablu mai to min qabli maji'ihi, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu yastaftihuna, suna neman nasara alal ladina kafaru, akan mushrikai da shi annabi, suna kamun kafa. To a ce wanda bayan manzon Allah ya zo ya yi wa fati a ce ba za a yi tawassuli da shi, to yanzu ai bai zo din ba ne ma ake kamun kafa da shi, bai ma zo din ba, bai zo din ba ma yanzu bai zo ba, amma yastaftihuna alal ladina kafaru. To falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. To wai sai masu ce sai waɗansu waɗanda ba kan wannan ra'ayin suke ba, sai suke ce ai ba man arafu aka ce ba, ma arafu, abin da suka sani na gaskiya, wato ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba kenan, kafaru bihi, kuma suka kafa hujja da abin da yake gaba za mu karanta yanzu. To amma gaban abin da suka kafa hujja da shi akwai ɗaya hujja kuma da ta share ita waccan hujjar. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih, yayin da abin da suka sani ɗin nan ya zo shine aiko annabi Muhammadu, shine kuma ma din an bata amma din ma shine bi'atun nabi din allati yatawassaluna biha, to ja'at, to kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Wa la'natullahi 'alal kafirin, lalle tsinuwa da nisantawa ta rahamar Allah ta tabbata akan kafirai. To
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce bisa mashtaraw bihi anfusahum. Dama a can a baya ai Allah ya ce waɗannan ula'ika allazina sharawul hayata dunya bil akhirah, su ne suka sai rayuwar duniya da me suka siya? Rayuwar ta lahira wadda take ta
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.